Yaya azumin ɗan ƙalaƙato yake? Domin mu hadisi ne ya gaya mana cewa kwana wata kwana 30 ko 30 ba ɗaya shine wata. Hadisi ne ya gaya mana. To ɗan ƙalaƙato, idan kai azumi kwana 30, wallahi hauka kai. Domin ba inda Alƙur'ani ya ce kwana 30 shine wata ko 30 babu ɗaya. In akwai kuma wani ya ɗaga hannu, akwai ɗan ƙalaƙato a nan. Kai ɗan ƙalaƙato ne? To, in akwai ɗan ƙalaƙato ya ɗaga hannu ya kawo aya. Akwai? Babu? To ni ƴan ƙalaƙato kwana nawa suke yi? Idan kai kwana ɗaya, Ƙur'ani bai ce ba. In kai kwana biyu, Ƙur'ani bai ce ba. In kai kwana uku, Ƙur'ani bai ce ba. Ko kwana nawa kai, ba inda Allah ya ce ga adadin azumin. Shi dai ya ce ayyaman ma'dudat, kwanaki ƙididdigaggu ne. Wanne ne kwanakin? Sai Allah ya ce manzon Allah ya yi mana bayani, sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah ne ya yi bayani. Duk ɗan ƙalaƙato baya da wani, shi dai an ce azumi, amma bai san yadda zai azumi ba, bai san yadda zai azumi ba. An gane? Duk ɗan ƙalaƙato bai isa ya ce ga inda ƙur'ani ta ce ya yi sahur ba, babu. Kuma an ce thumma atimmu siyama ila laili, ku cikkata azumi zuwa cikin dare. Atimmu cikatawa ne. To menene ma'anan cikatawa? Kalman itmam ma'ananta guda nawa? Wanne ka ɗauka? In ka bar wancan ma'anan ka ɗauki wannan ma'anan, wa ya sa ka? Ina Allah ya ce haka? Almuhim, ɗan ƙalaƙato yana yin azumi 30. To amma babu azumi 30 a cikin Alƙur'ani. Babu inda Allah ya ce a yi azumi 30 a cikin Alƙur'ani. Kuma ɗan ƙalaƙato ina ya gano cewa wannan watan ita ce watan Ramadana? Kuma wai watanni guda nawa muke da su a shekara? Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Adadin watanni a gurin Allah guda 12 ne a littafin Allah, Lauhil Mahfuz. Allah haka ya faɗa. Yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Randa Allah ya halicci sammai da ƙasai, Allah ya halicci haka din. Minha, daga cikin guda 12 ɗin nan, arba'atun, akwai guda huɗu, hurum, haramtattu ne. To duk a cikin Alkur'ani wata biyu Allah ya ambata: Dhulhijja, Ramadan. Ina sauran? Wani aya ne Allah ya ce ga sauran? Wanne ne sauran watannin? Allah ya ce watanni guda nawa? Guda 12. To ina sauran? Ina sauran watannin? Kuma da ka ji ɗan ƙalaƙato yana buɗan baki yana cewa yau kwanan watan mu kaza, yau kwanan watan mu kaza, kuma ya ambaci sunan watan, ya ce Zulƙa'ada. Ina aka ce Zulƙa'ada? Ya ce Rajab. Ina a ƙur'ani aka ce Rajab? Ya ce Muharram. Ina ne Allah ya ce Muharram? Ya ce Safar. Ina ne Allah ya faɗa? Duk a hadithi ne. Ya sa muka ce duk ɗan Kala Kato arni ne, kuma yana addinin shi da kame-kame. Na fata muna fahimta. Kuma ina jin mamakin mutumin da zai yi addini da Kala Kato, addinin kame-kame, addinin ƙalaƙato, addinin kame-kame. Sun ce wai hadisi shi ke kawo saɓani. Wannan kaji ya ce fahimtansa kaza, wannan kaji ya ce fahimtansa kaza. To ai mu a Ƙur'ani Allah ya gaya mana, ku arna ƴan ƙalaƙata, tahsabuhum jami'an Wa qulubuhum madha? Za ka yi tsammanin su kansu ɗaya ne, amma zukatansu daban-daban. To ai mu mun gani, Yahudu sun kakkasu, Nasara sun kakkasu, ɗan ƙalaƙata ma sun kakkasu. Akwai ɗan ƙalaƙatan da kwata-kwata shi ɗan ƙalaƙata ne fiyo ɗan ƙalaƙata, ba irin ɗan ƙalaƙatan su Masussuka da ɗan Gungu ba. Na farko, ba sa kiran sallah, kuma su ne 'yan gaskiya. Na biyu, su sallansu daban da irin sallansu Masussuka. Duk sallansu da bambanci da su ɗan Gungu. Ba su yin iƙama saboda su ba inda aka ce ai iƙama. Su kansu ma suke yi, su Masussuka suna cewa su Masussuka arna ne, ba su yadda da addinin su Masussuka ba, Masussuka ba ɗan Ƙur'ani zalla ba ne. Ba saɓani ba ne wannan? To ashe akwai saɓanin a cikinsu, suna da bambance-bambancen a tsakaninsu. Allah ya sauƙaƙa. Wannan cikakken kafurci ne. Kawai mutane su tashi su yi karatu, su kuma gane inda gaskiya take. Allah ya ba mu sa'a. Kuna ga Sheikh Kabir Gombe yana ta jefa musu tambayoyi, har yau Masussuka ba iya amsawa. Har yau baya iya amsawa, guda ɗaya bai amsa ba, ba kuma zai iya hawa ya amsa ba. Abin da yake yi, sai dai ya je kawo wani shirme ya yi, ya cike lokaci, ya tashi ya tafi sa, ya ce wai ai yayi tambaya ba ba shi amsa ba. Guda nawa yara suka baka amsa? Ni ma kaina na jefa masa amsa, bai iya amsawa ba. Na jefa masa tambayoyi, bai iya amsawa ba. To suna nan da yawa. Allah ya tsare mu da kafircin su ɗan Gungu da Masussuka. Don haka wannan ku gane, in ka ga ɗan ƙalaƙato ya yi azumi 30 ko ya ajiye azumin kwatankwacin guda kaza, to sai ya gaya maka inda aka ce a yi. Meye ababen da suke ɓata azumi a ƙur'ani? Ka gaya min yanda aka ce idan kana azumi kar ka ci abinci. A ƙur'ani ina aka faɗa? An gane? Ayan da ya ce faman kana mi ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan, wanda a cikin ku bai da lafiya, aw ala safarin, ko matafiyi ne, wa man kana minkum maridan aw ala safarin, ya ce fa'iddatun, ya biya wata rana daban. Me zai biya? To kaga a ka'idan Qur'anin nan shine idan kana azumi in kai tafiya to zaka biya wata rana. Me dalilin? Kawai kai tafiya ne. Qur'ani ya faɗa. A ka'idan Qur'ani idan baka da lafiya, ko me sunan rashin lafiya, in dai rashin lafiya ne, ka sani to da ka biya baya, da ka biya. Dan bata ce ga dalili ba. Ba inda Alkur'ani ya ce mai azumi kar ya ci abinci, kar ya sha abin sha, kar ya yi kaza yana kare azumi, babu. Kawai abin da Allah ya ce wanda ya samu wannan. Haka kuma aka ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu masakin ko fidyatun ta'amu miskin. Akan waɗanda azumi yake ba su wuya to su biya ciyar da miskinai. Fidyatu ta'amu masakin, fidiya za su yi na abincin miskinai ga wanda azumi yake ba su wuya. To yanzu ƙarƙashin wannan ayan, me suwaye azumi yake ba su wuya? Kaga yanzu wa zai warware wannan magana? Ku ce min manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gaya mun wanda azumi yake baya ba su wuya. Ni yana ba ni wuya, kai yana baka wuya, wancan ma yana ba shi wuya. Kuma Allah ya ce akan waɗanda azumi yake ba su wuya, to kawai abin da su yi su ciyar. To in an bi wannan, duk duniya ba wanda zai yi azumi. An faɗa an warware. Ƙur'ani ya yi contradiction kansa, tanaqudi, ya warware kansa. Ya ce a yi azumi, kuma ya ce wanda ba zai iya ba, wanda azumi yake ba shi wuya, ya ciyar. In dai addinin ɗan ƙalaƙata ne, Masussuka ba dai azumi ba, ɗan Gunguma ba dai azumi ba. Domin an ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu masakin. To wata ruwayan ma kuma ta ce fidyatun ta'amu miskin, akwai kuma fidyatu ta'amu masakin. To wacce ce gaskiya a ciki? Ɗaya ta warware ɗaya.
Can an ce miskini ɗaya.